Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi like na wannan bidiyo, mun gode. A yau zan yi magana ne game da N-Power. Kamar dai yadda kuka sani, an fitar da shortlist na N-Power, ko in ce an fitar da sunayen waɗanda suka yi nasara na samun N-Power a kwanakin da suka gabata. Wanda mutane da dama, alhamdulillah, sun ga sunayensu, wasu kuma har sun ma samu damar sun je sun yi thumbprint kamar yadda aka umarta. To sai dai kuma akwai wani abu da yake ta yawo, ake ta yayatawa game da wannan sakin sunayen da aka yi na waɗanda suka yi nasarar samu. To akan haka ne zan yi jawabi a kansa da kuma jan hankali bisa ga yanayin yadda na fahimci abin. Kamar dai yadda kuka sani, an fitar da sunayen waɗanda suka yi rijista, ko in ce suka yi nasarar samu, wanda idan ka yi login na profile ɗinka a shafin N-Power za ka ga shin ka yi nasarar samu ko kuma ba ka yi nasara ba. Sannan kuma sai daga baya aka fitar da wata takarda wanda take nuna daga shafin N-Power ne, suna ƙaryatawa akan wannan shortlist ɗin da aka fitar. Sai dai kuma abin da yake ba da wa mamaki shine gashi an fitar da sunayen, amma kuma, ko in ce an ba da damar idan ka riga da ka ga sunanka ka yi thumbprint, amma kuma an fitar da cewa ba haka ba ne, ba da gaske ba ne. To shine abin yake rikita mutane, ta inda mutane suke ta tantama a kai, suna ganin da gaske ne, wasu kuma suna ganin ba da gaske ba ne. To akan haka zan yi. To kamar dai yadda mutane suke ta yaɗa jita-jitar an shiga shafin N-Power an musu kutse, an yi hacking, hakan ne yasa aka ga sunayen mutane, ko in ce wasu daga cikin waɗanda suka nema suka ga sunayensu kan cewa sun yi nasara, amma kuma a zahirin gaskiya ba haka ba ne kamar yadda mutane suke faɗa. To maganar gaskiya dai a nan ita ce, ni a tawa fahimtar, a yanda na fahimta da kuma yadda na bincika, wannan fitar da sunayen da aka yi da gaske ne, ba wai ba da gaske ba ne. Dalili na kuwa a nan shine, da a ce ba su ne suka fitar ba, ta yaya su ba da dama a shafin nasu idan ka shiga ka samu damar da za ka yi thumbprint, wanda idan ka je ka yi thumbprint ɗin kuma sai ya nuna maka alaman ka yi thumbprint ɗin? Inda a ce ba da gaske ba ne, a ce ba su fitar da wannan sunayen ba, ko kuma ba su ba da damar a je a yi thumbprint ɗin nan ba, da zarar sun ga ba haka ba ne, aka yi kwana ɗaya da fitarwa, kwana 2, to daga sannan za su rufe kuma su yi sanarwar kan cewa kada a sake shiga a je a yi thumbprint nan. Amma har yanzu ana wannan thumbprint ɗin. Da haka, a bisa yanayin yadda an bincika abin nan, gaskiya dukkanin wanda ya ga sunansa to ya ƙoƙari ya thumbprint domin da gaske ne. In ma ba da gaske ba ne dai, to ya ƙoƙari thumbprint ɗin, ko ma mene daga baya aji. Saboda abin da na fahimta game da saƙon nasu da suke cewa ba na gaskiya ba ne shine suna nuni ne akan cewa su ba shortlist suka fidda ba. Ma'ana ba wai list suka fidda ba wanda aka jera sunayen mutane, ba wannan suka fidda ba, wannan suka fitar ba. Su dai kawai sun ba da dama idan ka yi nasara za ka gani, idan ka yi login na N-Power naka ka shiga dashboard, a nan za ka gani. Amma su sun ƙaryata cewa ba su fitar da shortlist ba. Idan aka ce shortlist shine kamar a kafe wani sunaye ko a fitar wani PDF, kamar yadda idan an cike wasu abubuwan za a fitar da shortlist wanda za a dinga tura PDF, ko a kafe sunaye wanda za ka ga sunayenku a jiki waɗanda kuka yi nasara. To su akan wannan suke magana, a yanda dai ni na fahimci maganar tasu. Akan wannan suke magana, ba wannan shortlist ɗin suka saki ba. Kawai abin da suka saki shine idan ka shiga shafin ka na N-Power za ka tarar idan ka yi nasara za ka ga, idan ka shiga verification ka za ka ga sun nuna ma congratulation. Idan ko ba ka yi nasara ba, za ka ga sun nuna ma you are not yet, wato ba a tantance ka ba. Amma hakan ba yana nuna wai ba ka samu ba ne. Bayan wasu kwanakin ka ci gaba da dubawa za ka iya gani. Da haka a nan dai magana ɗaya ce, shine wannan magana da ake ta yayatawa kan cewa ba su ba ne, duk da dai sun sanar a shafin nasu. Amma yanayin yadda suka yi rubutun da hoton da suka ɗora da kuma shafin da suka nuna ya posta wannan abun, shi yake nuna cewa su shortlist suke nufi, shortlist irin wanda ake jera sunaye, ba shi suka fitar ba. Akan wannan suke magana a yanda na fahimta kuma yanda na yi bincike. Da haka idan dai har ka shiga profile ɗinka ka ga suna congratulation, to ka je ka yi thumbprint ɗin, saboda ba wani tsada ne da shi ba, 200 ne. In ma ba da gaske ba ne, in ma da gaske ne, to saboda wannan abin zai sanya kuma har lokaci ya yi ya ƙure, in da gaske ne an fitar kuma daga baya waɗanda ba su thumbprint ɗin ba kuma a ce an wuce da su ko wani abin. Sannan kuma suna sake jaddadawa cewa wai dan ganin ka yi nasarar samu ba yana nufin daga nan shikenan ka samu ba. A'a, idan har suka ci gaba da dubawa akwai abin da baka yi ba ko akwai wani abin da baka cancanta ba, to za su iya fitar da kai a kowane lokaci. Da haka maganar yaɗa jita-jitan shortlist kawai a yi watsi da ita. Muddin dai ka ga sunanka, kawai ka je ka yi thumbprint, ba ruwanka, ka jira abin da zai faru a nan gaba. In ma da gaske ne, in ma ba da gaske ne ba ne, to za a gani. Amma muna nan muna ƙara ci gaba da bincike, duk abin da ya bayyana akan haka Za mu sake sanarwa insha Allahu. Amma kuma game da wannan shortlist da aka fidda, mu dai gaskiya a yadda muka bincika kuma yadda muka fahimci bayanin, su ne suka fitar. Amma abin da suke nufi da wannan kuma takardar, ba wai sun kafe sunaye na shortlist ba ne. Ba wai sun kafe sunaye ko PDF ko aka kafe wani paper wanda yake ɗauke da sunayen mutane, akan wannan suke magana. In dai mutum ya duba bayanin ya fahimta, to akan wannan suke magana. Ba suna maganar sun saki wannan ba, wannan abin da suke nufi wai an sun fidda sunaye ba wai gaskiya ba ne, awo ƙarya ne, ba wannan suke nufi ba. Kawai dai abin da suke nufi shine shortlist da ake cewa, saboda idan misali yanzu zan muku misali da kamar irin shafi na police ko immigration ko sauran dai wani post haka, idan aka saki za ka ji an ce an saki shortlist na kaza, wanda idan ka duba za ka ga jerin takardu ne ko in ce jerin sunaye ne ko PDF da za a dinga yawo, wanda wani lokaci ana kafe shi a wani sakatariya ne ko a wani waje daban na musamman za a kafe wannan shortlist ɗin, wanda a nan za a ga jerin sunaye. Amma su kuma akan wannan suka ƙaryata, ba irin wannan suka fitar ba, ba irin wannan suka fitar ba. Kawai dai idan ka samu za ka shiga login ne na profile ɗinka na N-Power. Idan ka shiga, to a nan za ka ga abin da suka kafe ma. Idan ka samu za ka ga sun ma congratulation, idan baka samu ba za ka sun ce ma har yanzu ba a gama tantance ka ba. Da haka waɗanda suka shiga suka gani, to su yi ƙoƙari su je su yi wannan biometric thumbprint ɗin, su je su yi. Idan kuma baka ga sunanka ba, to kar ka damu, domin tun a wancan lokacin ma an yi sami irin wannan matsalar. Wasu ba su ga sunayensu ba sai kamar bayan sati 2 ma da fitar da sunayen. Sannan idan suka duba za su ga musu congratulation. Amma a yanzu wasu ba su ga sunayensu ba. Idan ba ka ga sunayen naka ba, haka yana nufin ba ka samu ba kwata-kwata. A'a, za ka iya samu nan gaba, kawai dai a ci gaba da duba. Su ma abin da suke maganar kan cewa idan ba ga sunanka ba, to kai haƙuri ka sake gwadawa daga baya. Da haka sai a ci gaba da gwadawa. Wanda kuma suka ga sunayensu, to su yi ƙoƙari su je su yi wannan thumbprint ɗin domin a tantance su. Saboda idan ka shiga shafin yana buɗewa. Sannan daga ciki idan ka ga sunanka ba su rufe ka yi thumbprint ba, suna ba da damar a yi thumbprint. Kun ga ko iya wannan ya isa su nuna mana cewa abin nan da gaskiya ne. In ma ba da gaskiya ba ne, su dai sun buɗe shafin. Da haka a je a yi thumbprint ɗin, tunda ba ma wani tsada ne da shi ba. Bai fi 200, 150, 300, ya danganta dai. In dai da dama kawai, in dai ka ga sunanka to ka yi. Dan a yanayin yanda suka yi bayanin, ba wai suna nufin ba su fitar da wannan sunayen kwata-kwata ba. Su kawai ba su fitar da list na jerin sunan mutane ba. Haka suka faɗa a jawabin nasu. To wannan shine ɗan taƙaitaccen bayani akan wannan abu da ya faru na N-Power da kuma yanayin tambayoyin da ake ta yawan aiko mana akan wannan abu na N-Power. Amma duk da haka muna ci gaba da bincike a kai. Insha Allahu duk abin da ya tabbata a kai, to za mu ƙara sanarwa in Allah ya.